أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا، فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون؟ الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na Juma'a mai albarka, wannan ya dace da 10 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, kuma shi ne daidai da 27 cif ga watan Fabrairu, watan biyu na shekara ta 2026 miladiyya. Wannan kamar kullum muke haɗuwa a wannan mimbari, a wannan masallaci namu na FCDA daga nan Area 11 Garki a nan Abuja, don ƙarar da juna da faɗakar da juna munasaba ta watan Ramadan daga cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke karanto waɗannan ayoyi muna fassarawa daga cikin Suratul An'am, ɗaya daga cikin surori waɗanda suka sauka kafin hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani mafiya tsawo, ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani waɗanda suke jinjina ginshiƙin addinin Musulunci, shine tauhidi. Kamar yadda ya gabata jiya, kusan mun dakata a kan ayar da take kafin wacce Alaramma ya buɗe mana da ita, wato wadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kasance yana shelantawa mushrikai mutanen garinsu, kama daga kan mahaifin shi da 'yan uwansa da danginsa da sauran mutanen garinsu da suke bautar gumaka, waɗanda suke tsorata shi da waɗannan gumaka. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah ya datar da shi, ya shiryar da shi, ya tabbatar musu da cewa baya jin tsoron gumaka saboda ba ababen tsoro ba ne, kuma ba su cancanta a ji tsoronsu ba. Kusan nan shine inda muka dakata, saboda haka kai tsaye ba tare da doguwar muraja'a ba sai mu ɗora daga ayar da aran ma ya ja, wa kaifa akhafu ma ashraktum. Na'am, aran ma araji da su.
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا،
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da ba mu labarin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da abin da yake wakana tsakanin shi da al'ummarsa waɗanda suke masa barazana da gumaka da abubuwan da suke bauta. Allah ya ce sai Annabi Ibrahim yake ce da su, wa kaifa akhafu ma ashraktum, kuna ta yi min barazana da gumakanku, ta yaya zan ji tsoron waɗannan ababen da kuka sanya su abokanan tarayyar Ubangiji ta'ala? Ta yaya zan ji tsoronsu? Wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunazzil bihi alaikum sultana. Alhali ku ba kwa jin tsoron cewa kun haɗa Allah da wani, kuma yadda wasu abubuwa ababen bauta koma bayan Allah, kuma abubuwan da Allah bai saukan muku da dalilin bautarsu ba. Allah bai saukan muku da dalilin bautarsu ba. Shine sai Allah madaukakin sarki ya ce, sai Annabi Ibrahim ya ce musu, fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni. Wanne group ne a cikin group ɗin nan guda biyu? Wanne ɓangare ne cikin ɓangarorin nan guda biyu? Wacce tawaga ce cikin tawagogin nan guda biyu suka fi cancantar rabauta da zaman lafiya da kwanciyar hankali? In kuntum ta'lamuna, in har kuna da masaniya akan cewa wato allolinku ne abin bauta ko suwa ne ne, kuna da masaniya akan abin da yake shine daidai, ku gaya mana. In dai har kun san daidai, to za ku iya ba da wannan amsar. To wannan amsar, kamar yadda muka ji, Annabi Ibrahim ya jefa tambaya, amma sai zanto cewa ita tambayar amsarta a bisa zance mafi inganci na malaman tafsiri ba daga Annabi Ibrahim ta fito ba, ba daga gare su ta fito ba. Su ya kamata su ba da amsar. To amma sai Ubangiji ta'ala ya ɗauki gabarar amsar da kansa, sai yake cewa alladhina amanu. Na'am.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce allazina amanu, ga amsa. Su wanne ɓangare ne suka fi cancantar security, zaman lafiya, kwanciyar hankali da sauransu? Ɓangaren mushrikai ko ɓangaren muminai masu tauhidi? Ita ce tambayar. Yanzu Allah da kanshi zai ba da amsa, saboda kada ma wani ya bayar ya kuskure. Sai Allah ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, kuma ya zama ba su cakuɗa imanin nan nasu da wani zalunci ba, ula'ika lahumul amnu, waɗannan su ne suke da wato zaman lafiya ko rabo na zaman lafiya da kwanciyar hankali, wahum muhtaduna, kuma su ne shiryayyu. Wannan shine amsar da Allah ya bayar. Allah ya ce waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da wani zalunci ba. Nan da aka ce walam yalbisu imanahum bi zulmin, a wannan gurin ana kiran wannan nakira, to kuma ta zo a siyaki na nafi, ma'ana an goge zaluncin, ba tabbatar da zaluncin aka yi ba. Lam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cakuɗa imaninsu da wani zalunci ba. Kun ga da aka ce da wani zalunci, ya haɗa duk wani irin zalunci, kowanne iri. To wannan ayar, kamar yadda hadisi ya zo a Sahihul Bukhari da Muslim, lokacin da ta sauka, sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shaqqa alaihim dhalik, abin yayi musu gingiringin a kirjinsu, saboda Allah yaren da ya amfani da shi ya ce lam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cakuɗa imanin nan nasu da wani zalunci ba.
Wannan sai yasa sahabban manzon Allah abin yi musu nauyi, suka kasa haƙuri, suka tafi gurin manzon Allah, suka ce, ya Rasulullah, aya ta sauka, Allah ya ce waɗanda suke shiryayyu, waɗanda suka cancanci zaman lafiya da kwanciyar hankali, su ne masu imanin da ba su cakuɗa imaninsu da wani zalunci ba. To yanzu ya Rasulallah, wane ne a cikinmu baya zalunta, aƙalla baya zalunta kanshi? Kun ga kenan su a iya fahimtar su, kowanne irin zalunci zai iya sa a rasa rashin zaman lafiya kuma a rasa shirya. Wannan shine fahimtar da su. To yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, role ɗin da Allah ya bashi a karo na biyu, kun san roles ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da yawa. Daga cikin role ɗin manzon Allah shine karanta musu Qur'ani. Yanzu gashi an karanta musu sun ji, amma yanzu wajen fahimtar sun samu gurguwar fahimta. To yanzu role ɗin manzon Allah na biyu zai fito, shine me? Yu'allimuhumul kitab. Yanzu zai sanar da su me Allah yake nufi, saboda ba wanda ya kai Annabi Muhammad sanin manufar Allah a littafinsa. Ina fatan mun gane. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, a'a, ai ba wannan maganar ake yi ba, irin wannan zaluncin ake nufi ba a daidai nan gurin, ba irin wannan zaluncin ake nufi ba. Sai ce, ba ku ji abin da bawan Allah Luqman ya faɗa ba lokacin da yake wa ɗansa nasiha da wasiya?
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Na. Allah madaukakin sarki ya ce, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu. Ba su labarin lokacin da Luqman yake cewa da ɗansa, a wannan lokacin yana mai yi masa nasiha ne, yana masa wasiya da wa'azi. Sai yake ce masa, nasiha ta farko da zan maka ya kai ɗana, ya bunayya, ya kai wannan ɗanawa abin ƙauna, la tushrik billah, kar ka yadda ka riƙa shirka da Allah, kar ka yadda ka riƙa haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani lokacin da zaka bauta masa, ko a sallah, ko a azumi, ko a addu'a, ko a komai, kar ka yadda ka haɗa Allah da wani. Me yasa? Sai ce inna shirka la zulmun azim. Wato ita shirka wallahi zalunci ce mai girman gaske, zalunci ce ga Allah. Sai manzon Allah ya fassara musu ya ce, to wannan ake nufi. Allah ya fassara shirka da cewa zalunci ce. To a nan gurin kenan fassarar ayar, allazina amanu, waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ai bi shirkin, ya zama ba su cakuɗa wannan imanin nasu da wata shirka ba. Alhamdulillahi, mutum tunda Allah ya sa aka haife shi a musulmi, ya san mecece shirka, ya san illar shirka, ya san masifar shirka, ya san kwanoni da kwaloli na shirka, yana iya bakin ƙoƙarinsa duk inda ya ga wani abu na shirka da magana ko da auki ya kauce masa. Bai cakuɗa wannan imanin nashi da shirka ba. Ko kuma a'a, daga baya Allah ya shirye shi ya musulunta, kuma ya nemi sanin to menene abin da yake rugurguza imani, saboda akwai abin da yake rugurguza imani. Gini ne ai kai, shine ma'anar musulunci. Ka ce la ilaha illallah, yanzu ka gina imani ne. To akwai kuma gudumar da take rusa shi, shine kafirci da shirka. In mutum yayi aikin kafirci zai rusa wannan ginin, in mutum yayi aikin shirka zai rusa wannan ginin. To Allah ya taimake shi bai rusa wannan imanin nashi da yin ta hanyar yin shirka ba. Sai Allah ya ce to waɗannan waɗanda suke kan wannan ƙadamin su ne waɗanda suka cancanci zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma su ne shiryayyu, in ji Allah. In kana neman shiryayye da lasisi na Alƙur'ani mai girma, to ka samu wanda baya.